Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barka da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida jihar Kano, sassan Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa matakin nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da fage na wasan ƙwallon kwando, inda tawagar mata ta wasan ƙwallon kwandon Najeriya, D'Tigress, suke ci gaba da shirye-shiryen fafatawa a wasansu na ƙarshe na cikin rukuni-rukuni a gasar cin kofin Olympic da yanzu haka ke ci gaba da gudana a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa. Biyo bayan nasara ta samu a wasan farko, wasa na biyu ta yi rashin nasara a hannun masu masaukin baƙi da ci 75 da kuma 74, duka dai a cikin rukuni na ca, yayin da a wannan rana ta Asabar za ta fafata a wasanta na ƙarshe na cikin rukuni-rukuni. Idan mun ƙara dawowa fage na wasan tennis, duka dai a fage na wasan wato guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympic ɗin, masoya da kuma magoya bayan ɗan wasa Andy Murray na ci gaba da bayyana rashin jin daɗin su tun bayan da ya fitar da sanarwa a shafin na X, inda yake cewa da zarar ya kammala gasar cin kofin Olympic zai ritaya da dukkanin harkokin wasanni, musamman a fage na wasannin tennis. Za mu koma fage na wasan ƙwallon ƙafa, mu tsallaka zuwa jihar Sokoto, inda za mu ji ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto United ta tabbatar da naɗa sabon mai horarwa, wanda a baya shine ya jagoranci ƙungiyar musamman a mataki na riƙon ƙwarya ta kammala kakar shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Coach Peter Ajani shi ta bayyana a matsayin mai horar da ƙungiyar na tsawon shekaru 2. Idan kuma muka tsallaka zuwa jihar Kano, ko in ce wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, ita ma dai biyo bayan raba gari da Fal'ofo da aka yi a matsayin mai horarwa cikin mutunci da girmama juna daga dukkanin ɓangarorin biyu, yanzu haka dai an naɗa Usman Abdallah a matsayin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Amma dai duba da halin da ake ciki, har yanzu ba a tabbatar da shekaru nawa zai ba da kuma yaushe za a gabatar da shi. Za mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, musamman mu kalli gasar cin kofin Olympic ɗin da ake ci gaba da fafatawa. Yanzu haka masu masaukin baki ƙasar Faransa sun tsallaka zuwa wasan dab da na ƙarshe, semi final, bayan doke ƙasar Argentina da ci 1 mai ban haushi. To babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya yi wani hasashe ga ɗan wasan da ka iya lashe kyautar Ballon d'Or. Kowane ɗan wasa ne, idan masu sauraro suka biyo mu sannu a hankali za su ji mu da shi a cikin shirin. Za mu tsallaka fage na zawarcin 'yan wasanni har ma da masu horarwa a gaba ta ƙarshe, domin dai kawo canjin shekar 'yan wasanni na manya da matsakaitan ƙungiyoyi ke ci gaba da yi a nahiyar Turai. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni, Ashiru Rabi Gidan Tudu. Gefe guda muna tare da Malam Nura Akarami Tarauni, Abba Minal Ƙofar Na'isa, Aliyu Umar Adam, su ne dai za su dafa mun a mataki na fashin baki. Bari fara da kai daga hannun dama, masu magana ɗaya.
Ga manya.
Nura Akarami Tarauni, ai sallama da wasu raro.
To alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
To Malam Abba.
Masu sauraro, barka da safiya. Ka san akwai wata Hausa da Aliyu yake wai cikakkwari. Allah ya sa na faɗa. To yau mun yi cikakkwari a gida.
Bayern Munich, Manchester City.
To.
Ɗayan kuma na gan shi da wani zanzaro.
To masha Allah, mai saurari da kallon mu. Mune maka fatan alkhairi da fatan za a biyo mu sannan hankali don jin me za mu kawo.
To da waɗannan 'yan uwa abokan aiki ne dai, Abba Minal Ƙofar Na'isa, Aliyu Umar Adam, Nura Akarami Tarauni, sai ni Ashiru Rabi Gidan Tudu za mu gabatar da shirin cikin yardar Allah kamar yadda aka ware. Ƙarfe 11 agogon Najeriya har da minti 6 Nijar kamar da ƙasar Chadi. Za mu fara ne da fage na wasan D'Tigress, Malam Nura Akarami Tarauni. A kwana biyu dai bana nan, amma dai ana ta kawo labarai da suka shafi wannan tawaga ta fage na wasan ƙwallon kwando ta Najeriya. To tawagar ta D'Tigress sun yi rashin nasara a wasan su, wato sun yi nasara ko rashin nasara a karan farko a hannun masu masaukin baki ƙasar Faransa a gasar cin kofin Olympic da ci 75 da kuma 74 a wasansu na biyu na cikin rukuni na ca. Sai dai da duk da wannan rashin nasara da tawagar ta D'Tigress ta yi a wasan na biyu, babban mai horar da 'yan wasan Rena Wakama ta tabbatar da cewa za su yi iya bakin ƙoƙarinsu domin dai tsallakawa zuwa zagaye na gaba a wasan da za su fafata tsakaninsu da ƙasar Canada a wannan rana. Wasan kuwa zai kasance ne Da wato sai kuma wasan ƙarshe tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Australia. Kasan a Najeriya ta samu nasara a hannun ƙasar Australia ɗin a wasan farko, wanda zai ba wa Najeriya dama da zarar ta doke ƙasar Canada za ta tsallaka zuwa zagaye na kwaf ɗaya, duka dai a cikin gasar cin kofin Olympic fage na wasan ƙwallon teburi. Ya kai ganin tawagar matan Najeriya a fagen wasan ƙwallon teburi, rashin nasara ta farko a cikin rukuni-rukuni, kuma gashi a wannan rana suke sa ran da sun samu nasara za a tsallaka zuwa zagaye na kwaf ɗaya?
To, Najeriya dama mun yi hasashen cewa rukuni ne mafi zafi da ta shiga, kuma duk inda ka shiga rukuni da mai masaukin baki akwai wahala matuƙa da gaske. Sai dai na faɗa cewa Najeriya tana da matuƙar ƙoƙari a irin wannan gasa, musamman ƙwallon raga ɗin nan. Tana Kwando tana ƙoƙari gaskiya matuƙa da gaske.
Ƙwallon kwando.
Ko wasan Australia ma a nan mun yi fashin baki, na jin da ni da kai, cewa duk da tashi irin na Australia, amma gaskiya zai wahala ta taka wa Najeriya birki. Amma ƙasar Faransa akwai abubuwa da yawa cewa kaga ɗan tazaran ma ba mai yawa bane.
Tazarar ƙwallo ɗaya.
Ƙwallo ɗaya. So wannan advantage ne, kamar dama ce ta cewa a gida suke, komai irin nasu ne, magoya bayan su ne. So wannan ya ɗan kawo irin wannan. Amma Najeriya da ƙasar Canada shi ma gaskiya yaƙini na cewa Najeriya za ta tsallaka matakin gaba. Dan dai a irin wannan fagen ne zakakuran 'yan wasan da muka lissafo ranar nan, ko wasan farkon za ga dukkansu sun nuna bajinta.
Abiodun.
Kaga sa Abiodun, wanda kaga a wannan ma gashi an zana cewa ɗaya daga ciki mata ma samu ƙungiya ƙasar Faransa, ina maganar Murjanatu Musa.
Gaskiya ne.
Ka gani, to wannan zai bayu cewa Najeriya da ƙasar kuma Canada nan yanzu bana jin ko ta samu nasara ma akan Najeriya ta yi tsallakan da ƙasar Faransa ta duke ta. To kaga kwata-kwata
Kaga ita ga yanzu kai tsaye ƙasar Faransa ta riga ta
ta tsallaka, ka gane, yawwa. To yanzu Najeriya gaskiya yaƙini na shine za ta duke ƙasar Canada a yau gaskiya ƙwallon rana.
To Abba Minal Ƙofar na Isa, ya kake kallon ikirarin ita mai horarwa Rena Wakama da ta ba wa miliyoyin 'yan Najeriya tabbacin cewa za su yi dukkanin ƙoƙarin da ya dace domin ganin dai sun tsallakar da ƙasar nan zuwa zagaye na gaba a gasar cin kofin Olympic ɗin? Kar ka manta sama da shekaru 16 rabon da tawagar Najeriya, kusan ma 20 rabon da tawagar Najeriya, matan Najeriya fage na wasan ƙwallon kwando su fafata a gasar cin kofin Olympic ɗin. To ga dama kuma ana ganin kafa ɗaya na ciki, kafa ɗaya na waje.
Eh, gaskiya kusan kafa ɗaya na cikin ne, saboda idan ka kalla wasannin da suka fafata, ƙasar Australia an samu nasara a kansu. Idan ka kalli tazara tsakaninsu da ƙasar Faransa, duk da damar da ƙasar Faransa suke da ita na magoya baya, ka san dai kana gida akwai wani kamar advantage da kake da shi, wata dama da kake da shi da sama da wanda kake fafatawa da shi.
Wato dama.
Sannan kuma idan ka kalla duk wani jajircewa sun yi, yanzu za su fafata da ƙasar Canada a yau. To kaga duk yadda za su yi, ita mai horarwa duk yadda za ta yi, kuma wannan kamar ikirari ne na ƙwarin gwiwa ga su 'yan wasannin da mu wanda muke a yi musu addu'a, sannan kuma a ƙara musu ƙwarin gwiwa su 'yan wasannin nan. Al'umman Najeriya kuke wakilta, ga kuma yanayin da ake ciki, idan kuka kawo wannan abin zai ƙara kawo farin ciki da annashuwa a cikin zuciyoyin 'yan Najeriya. To kaga wannan abubuwan zai ƙara taimakawa. Eh, gaskiya ikirarin da Wakama ta yi ikirari ne akan tsari, sannan kuma shirin da ta yi ya nuna cewa ba wai kawai shiri aka yi aka je Olympic kawai a je a ɗauki hoto a je da riga. Ya nuna zuwa suka yi su yi wani abu, su samu wani abu a ƙasar Faransa, kuma mune musu fatan alkhairin samun wani abu.
To haka za mu bar batun, Malam Aliyu, biyo bayan sanarwar da ɗan wasa Andy Murray ya yi shafinsa na X da ke cewa da zarar an kammala gasar Olympic ta bana da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa yake karɓar bakonci, zai ritaya daga fafatawa a wasannin tennis ɗin baki ɗaya. Miliyoyin magoya bayansa da ke duniya sun nuna rashin jin daɗinsu dangane da wannan batu, da suka bayyana cewa za su yi kewar ɗan wasan da zarar ya daina sun daina ganin fuskarsa a fage na wasannin tennis. Dan wasan mai kimanin shekaru 37 a duniya, wanda ya shafa kimanin shekaru 19 yana fafatawa a gasanni daban-daban, ya bayyana cewa yin ritaya tasa ya zo ne sakamakon fama da ciwon kafaɗa da yake yi a halin yanzu.
To gaskiya idan ka kalli wannan dan wasa Andy Murray, zaka iya cewar shekaru da masu ja, zaka ga ajin kowane irin wasa, musamman tennis, ka ko a ƙwallon ƙafa aka ce da wahala ka ga ɗan shekara 37 yana yin wani abun ku zo gani, sai dai ka kira shi da tsohuwar mota. Kuma in ka kalli Andy Murray lokacin ludayinsa yana kan ɗau, zaka ce ya fafata kuma da irin mashahuran 'yan wasa, kaga irin su Nadal haka, Novak Djokovic, shi kansa su kansu Nan da wasu lokuta za ka iya jin cewa sun tsinci kansu a wannan yanayi, la'akari da lokaci, saboda in ka kalli kusan zuwa yanzu ka ga magana a Carlos Alcaraz ake yi a cikin 'yan wasan da kusan ya fi kowane ɗan wasa ɓangaren tennis ɗin ta goma shi. Babu shakka su kuma shekaru dama za a ga cewar gaskiya a zahiri suke ba a baɗini ba. Saboda haka kuma ta'ada ce ta wasanni a shiru, duk ɗan wasan da ya fara watan wata rana akwai ranar da zai karkare. Kusan za ka iya cewa kusan gaskiya wani yunkurin da za ka ce ya cika da imani ma harkar wasanni, a ce kaga farkon gasa ko in ce kaga farkon fafatawa, ka kai a karan kanka gashi ka zo wata matsaya da za ka yi da ayyana cewar zuwa wani lokaci zai yi adaba da kusan wakilta. To kuma dama rauni na lafiya ga shekaru da shauransu. To babu shakka kusan kowane irin ɗan wasa a kowane irin wasa dama batu ake na lokaci. Akwai lokacin da idan dai ya zo dole sai ka haƙura. 'Yan magana sukan ce lokacin abu a yi shi.
To lokacin abu a yi shi, za mu dawo fage na wasan ƙwallon kafa. Kafin mu je jihar Sokoto, bara mu fara karɓar wato rahoton da ya fito daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars sai ba su gida. Biyo bayan raba gari da Falofo a matsayin mai horarwa cikin mutunci da girmama juna tsakanin ɓangarorin biyu, wanda ya aiki da Kano Pillars na tsawon kwanaki 19. Tuni shugabancin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars suka sanar da naɗa tsohon mai horarwa, wato mataimakin mai horar da tawagar Super Eagles, Usman Abdallah, matsayin sabon mai horar da ƙungiyar. Wannan dai na ɗaya daga cikin ci gaba da shirye-shiryen tunkarar sabuwar kaka ta 2024 zuwa shekarar 2025 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ɗin take don tunkarar gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko. Malam Nura, saboda yanayi da halin da al'ummar Najeriya suke ciki, wannan dai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu musamman masana ke ganin cewar ba a ayyana ran da za a gabatar da Usman Abdallah ba, har ma dai da sabon ko in ce wato ƙunshin ragowar kwantiragin da zai yi aiki da shi. Amma dai wannan shine babban labari, Usman Abdallah yanzu shi aka naɗa a matsayin mai horar da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles.
To, ta so Kano Pillars. To, na farko dai mun san waye Usman Abdallah. Na farko mutum ne da ya yi gwagwarmaya a harka ta ƙwallon ƙafa, wanda bana jin akwai wani mai horaswa wanda zaka ce ɗan asalin jihar Kano ko kuma a Najeriya ma wanda zaka ce yana da ƙwarewa da gogewa da abubuwa da ake buƙata irin na Usman Abdallah. Gaskiya ya yi aiki a ƙasar Faransa, ya yi a Bangladesh, in ka zo Najeriya irin su Enyimba, su Wikki, su Katsina, duk kaga ya yi aiki a nan, ya yi mataimaki Super Eagles. To kaga gwarewa, takaddu da yake da su na koyarwa a ƙasashe daban-daban, su Faransa ɗin, su China, kaga wannan zai tabbatar ma cewa da ƙwarewarsa. Kamar yadda a baya mun yi hasashen cewa watakila Usman Abdallah yana ciki. Daga baya sai muka ga shi Paul Ofo ya zo katsam ya shigo.
A can baya.
Eh, daga can baya. To yanzu gashi an zo an sasanta abin da ake cewa mutual consent. Ya tafi, gashi Usman Abdallah ɗin. Amma dai mu a rahotanni na ƙarƙashin ƙasa, ba a hukumance ba, shine kamar shekara 2 za a iya bashi, wanda kuma yanzu in ba shekara eh, wannan ta ƙarƙashin ƙasa, ba a hukumance muke faɗa ba.
2,
Ka gane? Amma in ba shekara 2 zuwa sama zaka ba Usman Abdallah ba, to ba wani abu da zai iya kawowa na ci gaba a Kano Pillars.
Malam Nura, farko an yi sabbin shugabanci a ƙungiyar nan. Kai kana ɗaya daga cikin waɗanda jaje kai musu ba murna ba. Usman ɗin shi ma jaje za a mai ne?
Eh, to ai yanzu na faɗa ma cewa idan aka baka aikin Kano Pillars yanzu, ba wai zuwa za a dinga taya ka murna ba. Dole ƙalubale aka ɗora ma mai nauyi, wanda na gaya ma cewa ya fi na shugaban ƙaramar hukuma. Ƙalubale ne ja aka ɗora ma. Saboda ita ƙwallon ƙafa kullum kawai nasara ake buƙatar samu. Kawai kullum nasara. Sannan kar ka manta mai horarwa ba. In an samu nasara ba a tuna cewa mai horarwa ne, sai a ce 'yan wasan sun yi ƙoƙari. Amma aka samu akasin haka, mai horarwa kullum ƙalubalen a kansa yake. To kaga Usman Abdallah wani babban ƙalubale ne a kan shi. Amma idan ka ba shi shekaru 2 zuwa 3, watakila wannan shekarar ko a yadda ko kar a yadda cewa dole Pillars maleji za ta yi. Dole.
Lallaɓawa.
Eh, dole lallaɓawa za ta yi ta gama wannan kakar ba a cikin wanda za su lashe kofi ba. Amma daga na biyu zuwa kowane mataki ƙasa da na 10 Pillars za su yi.
Amma ba matakin da za su lashe kofi ba, domin ko a yadda ko kaidin faɗa cewa lokaci ya ƙure wa Kano Pillars. Amma babban mai horaswa ne, mun san ko da bai lashe kofi ba, da dabaru da abubuwa zai di yadda zai. Amma an ka ba shi shekara sama da ɗaya, za mu gaya ma cewa shekara ɗaya, biyu, Pillars za ta samu abin da ake so, in dai an ba shi wuƙa da nama cewa da abin da aka yi. Sannan kuma in dai wannan kalaman da mai girma gwamna ya kai su gidan gwamnati, ya musu duk jawabin da ake buƙata, da maganar walwala da jin daɗi, da maganar tafiye-tafiye, in dai an samu waɗannan abubuwan, Malam Ashiru, to ni ina da yaƙinin cewa Usman Abdallah zai kawo wa Pillars martabarta da bata da shi ta sassa a kwanakin baya take da shi, yanzu ta rasa shi. To ina tabbacin cewa Usman Abdallah, in dai an ba shi wuƙa da nama, yana da abin da ake cewa gogewa, tactics, da zai da abin da zai dan dawo da Kano Pillars kan hanya madaidaiciya.
To kan hanya madaidaiciya, Abban ji mahangarka, an raba gari da fal'ofo cikin mutunci da mutuntawa ga ɓangarorin guda biyu. Gashi dai Usman Abdallah da a baya ake ta kiraye-kiraye ganin cewa ɗan jihar Kano ne kuma yana da gogewa dukkanin takardun da zai jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Ga fashin bakin Malam Nura Akarami Taroni, in ji mahangarka dangane da wannan batu.
Malam Ashiru, bara na fara da abin da ake cewa tarihi. Duk lokacin da wani abu ya faru, kar a kalle shi kawai a ya faru. A'a, koyi wani abu da kani. Kakar da ta wuce an kawo mai horarwa, ga kuma abubuwan da suka faru da yawa. An tattauna a nan teburin tun daga farko har ƙarshe. Mai sauraro ya sani. Me kuma aka koya a wannan abin? Sannan kuma yauwa, ina ya kai mu?
Da ya faru na baya.
Ina ya kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars nake so na ce. Sannan kuma idan ka dawo yanzu, Usman Abdullah ya ƙara karɓa. Wani kurakurai aka yi a baya aka samu wancan kamar matsaloli?
Matsalolin.
Sannan kuma wani abu aka yi, tunda akwai abubuwan da nasarorin da aka samu, me aka yi aka samu nasarori? To ya kamata da farko idan a shawarar da nake ganin da su sababbin shugabannin da shi Usman Abdullah, abubuwan da ya kamata ni a nawa shawarar su fara kalla. Na biyu kuma sai kuma a dawo, saboda muna yawan faɗa, ba iya a filin bal sanda ake bugawa tsari yake ba, a tun kafin filin bal idan ya zamanto baka da management, babu tsari tun daga ɓangaren management, to har a cikin filin bal ba za a samu natija mai kyau ba. Amma idan aka samu tsari da tun daga waje wajen management da shi mai horarwa, to ana zuwa filin ƙwallon kafa za a samu abin da ake so. Kuma daman a nan result ɗin take, shine a samu nasara. Kuma kamar yadda Akarami yake faɗa, jaje, wallahi duk wanda aka ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, shi ma ya san jaje za a yi mai, saboda idan da yana bacci na awa 5, to yanzu in ya samu ya dinga yin bacci na awa 2, saboda kiraye-kiraye da wa'yansu abubuwa da suke ta zuwa idan lokacin da ka samu irin wannan damar yana kanka. To irin wannan, in dai mutum yana so ya samu nasara kuma a rubuta shi a cikin waɗanda suka samu shugabanci na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, ko kuma suka samu jagoranci na masu horarwa na Kano Pillars, za a rubuta ka akwai wani abu da kai, to yana da buƙatar ka ajiye wa'yansu abubuwa sannan ka ɗauki wasu abubuwa. Abubuwan da ƙwallon ƙafa take buƙata abubuwa ne da ko da yaushe sai ka ajiye wa'yansu abu. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars suna da buƙatar gogaggun 'yan wasanni, suna da buƙatar kamar yadda aka a jira. Akwai 'yan wasannin da yawa nake ganin suna da gogewa sun fita daga ƙungiyar, sai an ƙara zaƙulo wasu fa daga ciki, sannan an ƙara sabon gini a cikin ƙungiyar. Kaga mai horarwa yana da ƙalubale tili. Shi yasa game yadda yake faɗa, ai mai jaji har su kansu kamar shugabannin yau ga da takaddamar da ta faru, yanzu Allah ya kawo su. To kaga suna da buƙatar abubuwa da yawa da za su ɗauke kai saboda ci gaba da nasara na ƙungiyar. Sannan kuma ko da yaushe ina yawan faɗa, daga ɓangaren gwamnati ya kamata a ce kwantiragin da ake bayarwa akwai wa'insu rubutu a ciki. Shine mun baka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars gaba ɗaya, Ashiru, to muna so nan da shekara 2 mu je Continental ko kuma mu cilin. Me da me kake da buƙata? Akwai manufa. Shi kuma zai zo ya ga wani mai horarwa ne ya tsari, wannan yan bal ne kuma suka yi tsari da irin wannan, sai su zo sai a shi ma zai ba wa mai horarwa kwantaragin shekara kaza, saboda akwai tsari na ina da shekaran da shekara 2 ina so mu je Continental ko mu cilin, to wani mai horarwa ne zai iya kai ni wannan abin? Shine abin da na ɗauko tun daga wajen gwamnati. Duk irin wannan kwantaragin yana taimakawa.
Wajen ita ƙungiyoyin su zama suna cikin tsari. Akwai ba lallai a samu abin da ake so ba, to amma idan ka kalla tsarin da aka je, an ce ana so a ci league, an yi na biyu. To kaga an ɗauki layin da za a iya cin league. To kaga wannan, yawa misali, to kaga wannan za a iya ba wa mutum wani credit, a ce mai ka ɗauko layin da za ka yi, sai a ɗora shekara ta gaba. To amma idan ya zamanto cewa kawai kwantiragi aka baka, babu kunshin irin wa'annan, za ka ɗauki kaza, za ka ɗauki kaza. To ko da yaushe ita ƙwallon kafa ba ta buƙata haka. Kowace lokaci yana da buƙatar a ce akwai wani abin da ake so a cimma. To insha Allah in dai ana bin irin wannan abubuwan, to za ka dinga gani ana samun natija mai kyau a ƙungiyoyi.
To za a samu natija mai kyau. Malam Aliyu Umar Adam, kusan wata ɗaya rage, ko in ce ƙasa da wata ɗaya, duba da mun shiga watan Agusta ɗin, kusan ƙarshensa ake sa rai 31. Yaya kake ganin mahangar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars? A baya dai ana ta batu akan shugabanci, yanzu ya kau, maganar mai horarwa ya kau, yanzu me ya kamata ƙungiyar ta dosa?
To gaskiya kamar yadda yan uwa abokan aiki suka yi batu, gaba ɗaya kawai zan iya cewa la'akari da lokaci mu tafi wani abin na gaba. Gaskiya shiru yanayin ƙungiyar, duk sanda aka ce yau ga mai koyarwa zai zo ko wasu masu dafa masa mabambantan gurare, akwai ka'idojin da ake bi. To gaskiya za ka iya cewa tare da girmamawa babu wayannan ka'idojin, abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, gaskiya shi shiri akan yi, ana yin sa tun da fari kan a zo. To za ka iya cewa gaskiya shirin an makara, ba ma an ɗan makara ba, an yi baban makara. Amma dai ko babu komai, sakawa a samu ɗin wani abu ne da za ka iya cewa eh, an magance wata kafa da za ka iya cewar da a ce babu gara a ce an samu. Sannan su kuma wayanda suka samu, wane irin tanadi suka yi? Sun fito sun faɗi cewar mun shirya kaza, mun shirya kaza? A'a, sun kulle ƙofa da gwamnati sun gaya mata abu kaza muka shirya, abu kaza muka shirya, saboda wayanda aka rushe mu tabbatar da cewar mun fi su inganci, mun kawo abin da ya dace, za mu kawo kai abin da ya dace a san da ya dace, la'akari da ƙungiyar ba za mu yi bacci ba, dole sai mun yi ba dare ba rana, gyara ne muka ɗauka. To da farko sai sun yi wannan sun tabbatar. Sannan mai koyarwa a matsayinsa na gogaggiyar jajirtacce ya yi izina ga wanda ya shuɗe. Sannan kuma wani irin tsari, wani irin kwantiragi a Kano Pillars, ni na sha faɗa, ya kamata a haramta kwantiragin shekara ɗaya biyu. Shekara ɗaya biyu a Turai ma ba wani abu bane. In ka ga shekara ɗaya biyu, sai dai ko ɗan wasa ya zama kwashi kwaraf, ko kuma za ka iya cewa saura kaɗan ya karkare, za ka ga ya tsufa, ya zama sarƙa mai rikicin gangan, kamar yadda ake magana. To irin wannan. Amma idan har so ake a gina ƙungiya, akwai ƙungiyar da za su gina 'yan wasa sai ga sama da wasu shekaru, yaushe tunanin ƙungiyoyinmu na gida za su yi. To amma tare da girmamawa daga gwamnatin har wa'anda aka ɗora wa alhakin sayar ragamar da su kansu magoya bayan, dole su yi haƙuri. Ba mala'iku ba ne su, mutane ne kamar kowa. Mutum in dai tsarinsa ne shi zai yi, dole sai ya jira, dole sai ya bi a hankali, dole sai ya bi ka'ida. Fatan shine a samu fa'idar, la'akari da dai a ƙarshe gwamnati na san ta yi haka ne don a samu yadda ake so. Fatan da muke mu kuma a ɓangaren fashin baki, tunda kowace ƙungiya a Najeriya ta mu ce, fatan shine mu ga jiya yau ta fi jiya, la'akari da irin ganta falfalar da gallafirin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars take ta yi a ajin gasar Premier ta ƙasa.
Ta wannan haka yake, haka za mu bar batun. Ana sauraron shirin labarin wasanni ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio mita 94.7 a zangon FM. Za a iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba. Za mu leƙa teburin 'yan talla mu karɓi wannan saƙo. Alabashi da zarar mun dawo sai shirin na labarin wasanni ya ɗora. Masu sauraro, a dakace mu.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice, ba ja, su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji Turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin, har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi Turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja, su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya, 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula, akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM
Masha Allah, barkanmu da dawowa. Labaran kuma za su ɗora inda za mu tsallaka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Sokoto United. Ta bayyana cewa ta tabbatar da naɗin Coach Peter Ajani a matsayin babban mai horar da ƙungiyar na tsawon shekaru 2 nan take. Peter Ajani shine da ya ƙarasa jagorantar ƙungiyar a kakar da ta gabata bayan da Mansur Abdullahi ya ajiye aiki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto United. Cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar ta Sokoto United Abdulsalam Ibrahim Imam ya fitar kuma ya raba wa manema labarai, ya ce yanzu an tabbatarwa da Mr. Peter aikin wanda a baya ya riƙe wato a matsayin na riƙon ƙwarya. Ya kake kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto United ita ma dai a ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin Premier ta Najeriya mai daraja ta BNL? Mai horarwar da ya riƙe mata a mataki na riƙon ƙwarya, kasa a baya mataimakin shi Mansur Abdullahi ne da ya ajiye aiki sai aka ce to ya riƙe matakin riƙon ƙwarya. To sun ga kamun ludayinsa, yanzu sun tabbatar mai a matsayin babban mai horarwa na tsawon kaka 2, duk da gasar NL ɗin dai da har yanzu ba a san ranar fara ta ba.
Eh, dama yawanci haka ake yi. Idan mai horarwa ya tafi, ana duba mataimakinsa sai a bashi, in dai zai iya ɗorawa daga inda aka tsaya, so sai a bashi ya ci gaba, duk da wani kuma ba a iya samu. Misali, mun ga Ogenyi a Rivers United, kaga aka bashi shi kasawa yayi, dole sai da aka ɗauko wani, ba zai iya ba, amma da yawa
shi na Najeriya gaba ɗaya.
Finidi George. Eh, shi bai wasu dalilai ne, amma dai dama in aka ga wana zai iya yi, to sai a bashi yayi. Watakila dama tare kuke tsawon shekaru da dama, ya san harkokin.
Kamar yadda a baya irin su Coach Ibrahim Abdullahi, Ibrahim Eduknu.
Yawwa, kaga riƙewa ga yare yaro, shi ma ai kaga duk a mataimaka ne, amma kaga matakin da suka kai Pillars.
daga matakin riƙewa
To irin wannan an yi sai a zo a ɗauko ka, sai a ce to ci gaba. In ka ƙarasa aka ga ya abin yake, sai a ce to kawai a baka tun da an yi. Ba zan manta ba, wannan sabon mai horo zuwan na Barcelona, Hansi Flick, ya yi aiki a Bayern Munich a mataimaki mataimaki da masu ruwa sun kai huɗu. Amma kaga daga sai aka ce to shi ma a zo a ɗauko shi a bashi. Da aka bashi kuma shine ya samu wannan gagarumin nasara wanda yanzu shi ma a duniya ya zama ana kwatance da shi. So daga haka ya fito. So abu ne mai kyau da Sokoto suka yi, kuma kaga sun yi ƙoƙari. Iban ban mantawa, kamar Abia ne su ma suka cinye su a gasar NLL ɗin, a gasar cin kofin shugaban ƙasa da suka fafata. Sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Yawwa, ƙalubale na shugaban ƙasa. So sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske, sai dai kai musu fatan alheri. Kuma tunda akwai yaran mu 'yan Kano wanda ba zan manta akwai mai tsaron gidansu ma dan nan unguwanmu ne. So sai dai kai musu fatan alheri, kuma mai horarwar ya san cewa jajircewa ce ta sa aka bashi. To yanzu sai ya kalli, ka san kullun ci gaban ƙungiya shine su dawo gasar Premier. To sai ya kalli wannan kalubalen da yake gabansa, da fatan kuma zai dage.
Abba Minar Ƙofar na Isa, me zaka ce dangane da wannan batu kafin mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai?
Eh, gaskiya wannan ci gaba ne a ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa. Sai dai ko da yaushe mu a nan gida Najeriya shine shi mai horarwa yanda ya zama an ba shi riƙon ƙwarya an ga zai iya, su mahukunta.
A yanzu an tabbatar mai shekara 2.
An tabbatar mai, to su mahukuntan ya kamata su ƙara mai ƙwarin gwiwa da goyon baya na wajen kawo mai abubuwan da suke so. Duk wani ƙoƙari da za ka yi a ƙwallon ƙafa, Malam Ashiru, yau a ce kamar Kano Pillars, Sokoto United suka tsina, a ce kawai za a ɗauko wanda aka ga dama a zo a baka, a ce kai za ka shirya su a matsayinka na mai horarwa, abin zai baka wahala. Amma idan ka kawo tsari kuma aka bi tsarin da kake yi, yawanci masu horarwa suna da tsarin su mai kyau. To idan sai ka ga akwai suna samun cin karo da su da mahukunta a nan gida Najeriya. To amma idan aka samu babu cin karo, aka bashi abin da yake so, to ina tabbatar ma nan da 'yan shekaru ko shekara mai zuwa za ka iya ganin sa a gasar ajin Premier ta ƙasa.
Ta gasar ajin Premier ta ƙasa Najeriya, bari mu nausa zuwa mataki na nahiyar Turai, musamman duka dai a mataki na wasan ƙwallon ƙafa, gasar cin kofin Olympic mataki na maza. An dawo wasa zagaye na kwab ɗaya, matakin kwata final, inda ƙasar Morocco ta yi raga-raga da ƙasar Amurka da ci 4-0, yayin da ƙasar Sifaniya ma ta doki ƙasar Japan da ci 3-0. Sai an tashi wasa tsakanin ƙasar Egypt da kuma ƙasar Paraguay, aka buga bugun da kai sai mai tsaron raga, kuma ƙasar Egypt ɗin ta samu nasara da ci 2-1, yayin da ƙasar Faransa masu masaukin baƙi ta doke ƙasar Argentina da ci 1 mai ban haushi. Wannan ya bata dama ita ma ta tsallaka zuwa mataki na semi final, wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Malam Aliyu Umar Adam.
To babu shakka za ka ga cewar gaskiya wannan gasar tana ba da Abin da ake buƙata, wato ma'ana batun ƙayatarwa. Akar da ka ga masu masaukin baƙi dama ga yanayin shirin da suka yi, kuma ga matsakaitan 'yan wasa, tun da dama kusan za ka gasa ce wadda sai dai a ɗauki ɗaya biyu a gogaggu a kowace tawagar ƙungiya. To za ka iya ganin cewar gaskiya dama masu masaukin baƙi ba zai zama abin mamaki ba. Kuma idan ka kalli ƙasar Morocco inda suka casa ƙasar Amurka, za ga dama akwai bambanci da dama ko a matakin manyan manyan fage. Za ka ga ƙasar Morocco dama kusan gaskiya ƙasa ce wadda ta nuna za ta iya tun a cin kofin duniya da ya gabata a ƙasar Qatar.
Gasar cin kofin duniya.
To babu shakka gaskiya in ka kalli yanayin gasar tana ƙayatarwa, kuma har sai kusan a wannan matakin dama an fara tuntuna aka dawo aka fara tafiya gudun ya da ƙanin wani. To babu shakka gaskiya kusan sai ka kalla masu masaukin baƙi da su Morocco, kusan za ka iya cewar gaskiya da wahala a tsakaninsu wata wata iya cika hannunta da sarƙar zinaren ba, tunda batu ake na cewar wancan gasa ce ta Olympics. Kuma dama za ka ga kullum abin na ƙasan rashin samun wakilci, musamman a ajin ƙasa Najeriya da mu samu ba.
A to Malam Nura, mu dawo ɓangare na mata. Bayan dai an watso tawagar Super Falcons ta Najeriya, to an tafi matakin kwab ɗaya a ɓangaren na mata ɗin. A wannan rana da misalin ƙarfe 2 na rana akwai wasa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Japan, yayin da misalin ƙarfe 4 sai wasa ne tsakanin ƙasar Sifaniya da ƙasar Colombia. Misalin ƙarfe 6 kuwa ƙasar Canada da ƙasar Jamus, da misalin ƙarfe 8 na dare ƙasar Faransa da kuma ƙasar Brazil. Wani wasa ne zai fi ɗaukan hankalinka?
Gaskiya wasanni guda biyu na gaya masu ne wasan da za a ce za a buga su kamar wasan ƙarshe. Ƙasar Faransa da Brazil, wannan wasa ne da zai ɗau hankali a duniya. Sannan ƙasar Amurka da wace ce Da ƙasar Japan, saboda ƙungiyoyi ne da a ɓangaren mata suna ɗaya daga cikin masu matuƙar ƙoƙari gaskiya.
Japan.
Amma Eh, ƙasar Japan tana da hatsari sosai gaskiya ɓangaren ƙwallon mata, saboda tana da gogewa da jajircewa.
Musamman ƙasar Japan.
Amma wasan ƙasar Brazil da Japan na fi gaza da Faransa.
Faransa.
Gaskiya na fi ganin cewa kamar ƙasar Faransa za ta samu nasara, saboda in ka duba Brazil ɗin, ganin nake kawai tafiya take yi da ƙyar na sha take tafiya. Ka gane, ba Brazil ɗin da aka sani ba ne gaskiya. Ko a rukunin zagaye tana samun nasara, amma ba irin Brazil ɗin da ba.
Shi ɗaya mai
Ba irin lokacin su mata ba.
Yawwa, ba irin wannan zazzagar da za ga yawanci ɗaya mai ba. Kuma in ka kalli wasannin su guda biyu na ka ga yawanci su ake bugawa ƙwallon kawai su ɗan sa ɗaya sai su koma su tare. Amma kalli ƙasar Faransa suna buga cewa lalle a gida suke, suna nuna cewa lalle a gida suke, suna samun nasara. So wannan wasan gaskiya zai ɗau hankali na, amma na fi ganin cewa ƙasar Faransa da ƙasar Japan kai tsaye na ba su nasara gaskiya. Sai dai akwai irin su Jamus, su Sifaniya, wanda su ma a ɓangaren mata ba kan wallasa ba ne. Duk dole sai ka kawo cewa akwai hasashe na cewa su ma duk za su matsa mataki na gaba.
Malam Abba Minar Ƙofar na isa makalli ƙasar Sifaniya, duk wata gasa a nahiyar Turai banda gasar cin kofin duniya da ƙasar Argentina ta lashe, kama daga 'yan 18, 19, 21, UEFA Nations League, duk wata gasa ta nahiyar Turai daga ɓangaren mata zuwa ɓangaren maza ƙasar Sifaniya ce ta iya lashewa. Gashi a yanzu haka ma ana fafatawa da ita a gasar cin kofin Olympic din, inda za ta fafata da ƙasar Canada da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Shine shiri. Duk lokacin da ka shirya daidai kuma ka kawo tsari daidai, zai taimaka maka. Idan ka kalli matsakaitan masu horarwa a ɓangaren ƙwallon ƙafa yanzu a duniya, 'yan ƙasar Spaniya sun fi kowanne yawa wanda suke riƙe manya-manyan ƙungiyoyi. Kuma idan ka kalli shirin nasu tun daga shekarar 2008, lokacin su Capdevila, lokacin su Ramos suna matasa, su Marco Senna.
Kaga shi kansa babban mai horar da ƙasar Sifaniya ma tun kusan 1989 yake a cikin tawagar.
A cikin tawagar.
Yan ƙasa da shekaru 18, 27, duka ya riƙe irin waɗannan matakan kuma ya samu nasara.
Duk ya samu nasara. De La Fuente.
Eh, De La Fuente.
An taɓa mun wannan tambayar lokacin da ake gasar, wani yake cewa ai ya kamata ya ɗan sha wahala kafin ya ci gasar. Sai na bibiye shi a lokacin, sai na ga gaba ɗaya kariya ɗinsa gaba ɗaya a ƙasar Spaniya ta ƙare. Kuma idan ka
Kasan ƙungiya kusan bai fi ɗaya ba, Athletic Bilbao da ko Alves, akwai kungiyoyi bai fi guda biyu ba a cikin ƙasar Spaniya.
Amma idan ka kalli gaba ɗaya akan jadawalin ƙasar Spaniya yi, a nan wannan teburin muke yawan magana akan Salisu D Black. Ba wanda ya daɗe a cikin tawagar Super Eagles irinsa. Aka ce a ɗauko shi a bashi, Ba wai saboda ɗan arewa ba ne, saboda duk wani kulumboto da yake cikin ƙungiyar da irin 'yan wasannin da ƙungiyar, kaga ƙasa ce za ta yi amfani, kaga ƙasa ce.
Za ta yi amfani da shi.
To kowace irin ƙasa akwai irin tsarin 'yan wasannin da suke bawa ƙasar nasara. To shine zai fahimci cewa dawa dawa yanzu idan lokacin da za a tafi gasan nan akwai 'yan wasannin da ya kamata za a yi ta irin su Asensio ba a taho da su ba da, amma shi mai horarwa duk ya ajiye wasu ya kawo yaran da gashi sun bashi nasara ya tafi gasar Euro. Yanzu idan ka zo under ɗinsa za ka ga akwai gini da aka taho da shi da tsari, kamar maganar da na fara yi tun daga wannan 'yan wasannin da suka fara ba su nasara, suka ci European sau biyu, suka ci World Cup sau ɗaya. Su ne 'yan wasannin da kuma yanzu aka ɗora su a kan tsari a ƙasar na ganin cewa ya za a yi su zama wasu a duniya, za a yi su tsora ƙasar a kan tsarin harkar ƙwallon ƙafa. Kuma idan ka kalla suna nan a kan tsari. Kaga irin wanda manya-manyan ƙungiyoyinsu na La Liga da waye da waye, zaka ga kowace ƙungiya akwai irin 'yan wasannin da ake iya zakulowa su kawo. Kaga ai gasa ajin Premier League ta ƙasar Ingila ko da yaushe muna yawan faɗa, a su ne manya, a su ne kaza, tana ƙayatarwa. Su kuma abubuwan da suke fin gasa ajin Premier League ta ƙasar Ingila shine akan tsarin da muke yi, duk surutun da za a yi ba za mu sauka ba. Shine kamar bambancin da yake tsakanin kamar ƙasar Ingila da su da ƙasar Spaniya. Amma dai gaskiya ƙasar Spaniya yanzu a ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa na maza da mata, kafin a samu ƙasar da za ta zo ta danne su nan kusa za a daɗe, saboda su tsarin su da suka ɗauko tsari ne da yake da daɗewa, kuma sun shirya wa wannan lokacin, kuma sun shirya wa nan gaba.
Kafin mu je ga fage na zawarcin 'yan wasanni, babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya yi hasashen cewa ɗan wasan su Vinicius ka iya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan duniya ta Ballon d'Or. Kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa na X, ya ce Vinicius na ɗaya daga cikin 'yan wasan da Real Madrid suke da su masu basira da gogewa a kowane lokaci. Kazalika ya ce ɗan wasan ya lashe gasar La Liga da kuma gasar zakaru ta nahiyar Turai tare da cin ƙwallo a wasan ƙarshe na gasar zakarun, har ma da zira ƙwallaye guda biyu a wasan su na dab da na ƙarshe semi final da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Da ƙarshe dai Carlo ya ce ɗan wasan tsakiya na Manchester City Rodri shine a matsayin ɗan wasa da ya zaɓa a matsayin ɗan wasa na tsakiya mafi kyau a gasar zakaru ta nahiyar Turai.
Ito gaskiya idan ka kalli batun Carlo Ancelotti, maganar da ya faɗa haka ne. Idan ka kalli Vinicius Junior, tabbas ya taka rawa ta musamman. Kama in ka dawo ka kalli cewar idan a ce a yanayin yadda za a ba da wannan kyauta ta Ballon d'Or, za a yi la'akari da me kai a ƙasar ka, za ka iya cewa Vinicius sai dai ya kuka gaskiya. Saboda idan ka kalli Eh, misali ma'ana ai muradin shine ba shi da wani muradi face ya lashe wannan gasar, Wannan kyautar.
Yaya sai dai kuka ba sai ta wani murna ba? kyauta.
Yawa la'akari da kusan da abubuwan da ake nema kusan a dai kungiyoyi, ai za ka iya cewa gaskiya ya samu. Sannan shi kuma ka kalli dan wasa Rodri, za ka iya cewa eh, ba za ka ce bai yi ƙoƙari a zakarun Turai ba, ya yi makamancin ƙoƙarin, tunda kaga su Vinicius din su suka iya wajarar da Manchester City a matakin ƙungiya. Amma za a ga cewa shi kuma a matakin ƙasa ai fata da muradi ya kai, tunda sun iya cika hannunsu da babban kofin zakarun Turai, ko in ce a cin kofin nahiyar Turai ta Euro.
Sai Gasar Euro.
Su kuma za ka ga gaskiya Copa America ba su yi wani abun ku zo ku gani ba. To kusan lokaci shi zai iya ayyana haka da Rodri din da shi kansa dan wasa Vinicius Junior, kar kai mamaki kaga wani ya iya samu gaskiya, tunda ba na jin gaskiya a fuskokin wayan da za a gani, duk da ana ganin wala Allah dan wasa Bellingham ya iya shiga, amma dai ko babu komai wayannan yan wasa guda biyu gaskiya da wahala, duk da hasashe ne, da wahala la'akari da irin bajintar da suka yi, kaga wani a cikinsu bai iya samun wannan gasa ba.
Malam Nura, kana tare da hasashen mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti yake batu akan cewa yana ganin ɗan wasa Vinicius ka iya tafiya da kyautar gwarzon ɗan wasa ta Ballon d'Or, yayin da ya bayyana ɗan wasan Manchester City Rodri a matsayin ɗan wasan tsakiya mafi kyau a dukkanin nahiyar Turai.
Gaskiya ni bana tare da hasashen shi saboda Vinicius nasa ne, amma yawanci irin wannan za a ba da shi idan ba a fafata wata gasa ta duniya ba, ana kallon gasar zakaran nahiyar Turai.
To fa.
Amma an fafata wata gasa na duniya ana ɗauko wannan Na ƙasashe, ana ɗauko wannan gasar a haɗa a kalla.
ƙasashe kenan.
In ka ce Vinicius ya yi ƙoƙari a Real Madrid, gaskiya ne, amma ba zan manta ba ko Ronaldo ya taɓa faɗa cewa Ana zama wani abu ko ana samun wasu abubuwa a duniya ba ta ƙwallon ƙafa kawai ba, ta ɗabi'un ma ana iya samu.
Kaga a nan kenan Vinicius ya faɗi.
Wanda shi kuma Eh, wanda yake cewa shi kuma yana buƙatar wasu abubuwa a ɗabi'unsa da yawa, wanda duk muna gani daga Real Madrid ɗin ƙarshe ma abinda akwai wani mai fashin bai da yake cewa ya taka rawa wajen doke Brazil ɗin a gasar Copa America, domin bai fafata wasan ba saboda katin gargaɗi da aka bashi, ba zai fafata wasan ba. So irin waɗannan abubuwan suna taka rawa wajen ɗan wasa dukkansa kaga a duniya bai samu wani abu ba. Amma in ka kalli Rodri, wanda a Manchester City ya fafata wajen wasa 60 da wani abu, wasa ɗaya rashin nasara, shine wasan da Real Madrid ta doke su. Tun da yake har ƙasar Sifaniya shi bai taɓa rashin nasara ba a rayuwarsa. In dai da shi kawai sai an samu nasara, shi haka yake. Sannan duk wani abu da kake tunani ya lashe, shi ma ya lashe. Shi ma Manchester City a wasan ƙarshen su ma da Inter Milan shi ma ya jefa ƙwallo. Ga ƙasar Sifaniya gudunmuwar da ya bayar.
Wancan kake batu akan gasar zakarun Turai.
Eh, wancan nake faɗa akan wasan wancan ba.
To amma ai kaga ba za a yi la'akari da wancan ba tunda wannan an
Eh, to amma wannan din ma sai ka kalle shi.
Inda ya zo matakin semi-final, ya ci Premier.
Yawwa, ya zo matakin dab da na ƙarshe. Yawwa, ya ci Premier, ya ci menene, sannan kuma ga gasar
Ya ci FA.
FA Manchester United ne.
zakarin European.
Na'am, to ya ci kalin ne ko akwai dai kofin da kamar ya ci a ƙasar Ingila.
Ya ci gasar Premier. To ga ƙasar Sifaniya ma, ƙasar Sifaniya ya zo ya lashe komai, kuma dole ka kalle shi a matsayin gwarzo wanda ya bada gudunmawa. Wanda ɗaya daga cikin wanda in ba shi ma sai ƙasar Sifaniya ta nuna ma ba shi, kamar Manchester City ya zama gwarzo. So ga Carvajal, da ma a ce Ancelotti ya ce wataƙila Carvajal ya kalla cewa shi ma Carvajal abinda Rodri ya kwatanta shi ma ya kwatanta irin shi. Amma gaskiya ni Vinicius Junior bana kawo shi, saboda kamar yadda na gaya ma cewa akwai wasu ɗabi'u da dole ko kwanaki can baya a Real Madrid sun yi magana cewa ya kamata a samu mai horarwa irin na ɗabi'a ya dinga zama da shi, saboda in dai irin wannan ne akwai yan ƙwallo da yawa da aka yi wanda sun shahara a duniya, sun iya ƙwallon, amma kuma irin wannan rashin ɗabi'un gaskiya yana jawowa kaga ɗan wasa bai samu wani abu a duniya ba. Ko irin su Cannavaro da suka lashe 'yan ƙasar Italiya, zaka ga mutum ne da baka isa ka ce duk daga Italiya ya fito, amma ba za ka ce Cannavaro yana da hayaniya, yana da ɗabi'u marasa kyau, da wahala ka gani. Asali ma ɗaya daga cikin abin da yasa aka bashi, an ce ya je ya fafata gasar fa kusan wasa bakwai ba tare da ya samu katin gargaɗi ba a matsayinsa na ɗan baya. Kaga wannan abu ne mai kyau, ɗabi'u ne masu kyau. So gaskiya bana tare da kalaman Ancelotti.
Abba, kafin mu huce zuwa fage na zawarcin 'yan wasanni, a gurguje na ji mahangar Aliyu Umar Adam, na ji ta Malam Nura Akarmi Tarauni, na ji mahangar ka akan kalaman mai horar da Real Madrid.
Eh, gaskiya nasa nasa ne, amma gaskiya kamar yadda ma Nura yake faɗa, ni Vinicius idan ka kalle shi a matsayinsa na mai fafata wasanni, in ka kalli bal ɗin da yake buga, ya cancanta ya samu gwarzon Ballon d'Or. Amma idan ka kalli tsarin da ake, in dai ba ka daman siyasa ce take bayarwa, kuma yawanci za a ga wanda suke ƙungiyoyin Real Madrid da Barcelona, shi sa 'yan wasanni suke ta zalama zuwa guraren, saboda ana iya kashe kuɗi, ana iya bibiyan maka cewa ka samu Ballon d'Or.
Ta ƙwallon ƙafa.
To amma idan ka kalli Vinicius, kusan a kakar bana ma idan ka kalli ƙasarsa ta Brazil, kusan shine ya cire su, saboda kaɗin gargaɗin da ya samu na rasa kin buga wasan da suka buga da ƙasar Colombia ya ba da babbar gibi na ƙungiyar na rashin samun nasara.
An ce yana da wannan ba dan wasa ɗaya sai gaba ɗaya ƙasa ta rashin nasara.
Eh, ai Kowane yanzu kalli Lionel Messi shine jagoran Argentina, Cristiano shine jagoran wannan. Haka idan ka kalli irin ƙasar Croatia, an aka ce maka Modric, kowace ƙasa, kowace ƙungiya, kowace tawaga akwai abin da ake cewa akwai jagora wanda yake jagorantar 'yan wasannin, ba wai dan yana gaba da su ba, a'a, suna ƙara samun karsashi idan yana cikin wasa. To kama haka ne Vinicius, tunda ba dan wasa ne ma Junior, za ka kalli dan wasan kusan shi ya karɓi jan ragamar ƙungiyar. To gaskiya ina ganin Vinicius Junior, in ka kalli fafatarsa ya yi, amma idan ka kalli tsarin da ake bi a ci Ballon d'Or, ba dan wasan da ya cancanta irin ɗan wasa Rodri.
To fagen zawarcin 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi mata na 'yan wasanninta guda biyu da suka haɗa da ɗan wasan baya Martin de Ligt mai kimanin shekaru 24 da kuma ɗan wasan bayan Morocco Mazraoui mai kimanin shekaru 26 a duniya. Mu je ga labari na gaba da yake cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle na shirin fara tattaunawa akan sabon kwantiragin ɗan wasanta na gaba Anthony Gordon mai kimanin shekaru 23.
bayan ya dawo daga hutun gasar cin kofin Euro da aka kammala a ƙasar Jamus. West Ham kuwa na ƙoƙarin ɗaukan ɗan wasan tsakiya na Argentina Rodriguez mai kimanin shekaru 30 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham na ci gaba da zawarcin ɗan wasan baya na Aston Villa da asalin ƙasar Brazil Diego Carlos mai kimanin shekaru 31 a duniya. Mu je ga labari na gaba da yake cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan gaba na Brighton da ɗan asalin ƙasar Brazil João Pedro mai kimanin shekaru 22 a duniya. Mu je ga labari na gaba da yake cewa ɗan wasan tsakiyar Rennes a wato Diazi Do ɗan kimanin shekaru 19 na son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich maimakon tsayawa a ƙungiyarsa ko in ce a mahaifarsa ta Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ke zawarcin ɗan wasan. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta bi sahun West Ham wajen zawarcin ɗan wasan baya ɗan asalin ƙasar Ingila daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Aaron Wan-Bissaka mai kimanin shekaru 26 a duniya. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yanke cewar ba za ta ci gaba da zawarcin ɗan wasa Federico Chiesa ba mai kimanin shekaru 26 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, duk kuwa da rahotanni na ci gaba da alakanta ɗan wasan da ƙungiyar. Mala Aliyu Umar Adam, fagen zawarcin 'yan wasan.
To gaskiya in ka kalli jerin gwanon wa'annan rahotanni, kaga fara da Manchester United da su a Bayern Munich, kaga irin su Martin de Ligt da ake ta nema a iya kawo da Mazraoui. Gaskiya Manchester United har yanzu zaka iya cewar akwai sauran rina a kaba, irin yanayin yadda tsarin musayar 'yan wasan su yake, duk da dai cewa gaskiya gurbin suna buƙatar shi. Kaga Leny Yoro ɗin nan zaka iya cewa ba zai sa fara ba da aka da ya samu rauni, kuma suna gunagunin ma kamar ya yi musu kaɗan a matakin yadda za su fuskanci ƙalubale.
ya samu rauni. ɗauko ɗan wasa da zunzurutun kuɗi ana batu ba matashin ɗan wasa na baya.
A matakin fuskantar ƙalubale irin na gasar Premier, kowannen mu ya san yadda ƙalubalen gasar
Ta idan ka ce kaɗan, kaga da dukkanin girma wani sai ya ga kamar ba zai iya wata.
Eh, ma'ana ƙalubalen gasar. Sannan kuma za ka iya cewa Rafael Varane kaga ya iya raba gari da su. To kusan gaskiya dole sai sun yi wa kansu tunani mai kyau, la'akari da tsakanin wannan 'yan wasan da suke nema, ko da ɗaya suka samu, za ka iya cewa laya za ta yi kyan rufi.
Tulaya za ta kyan rufi. Malam Nura, mu kalli wannan labari da ɗan wasan bayan Argentina Romero ke tattauna da hukumomin ƙungiyar domin dai tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Yayin da Atletico Madrid ta tabbatar da cewa ka iya ɗaukan ɗan wasa Alvarez akan euro miliyan 60 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta nema. Yayin da Arsenal kuwa ta yi watsi da tayin da Olympique Marseille ta yi akan ɗan wasanta Eddie Nketiah ɗan asalin ƙasar Ingila, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille ɗin ta miƙa tayin euro miliyan 27 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi watsi da shi. Wannan su ne dai manyan labaruka. Ga Galatasaray ma dai ta shigo a kan zawarcin ɗan wasan tsakiya na Manchester City Kalvin Phillips domin dai dawo da shi ƙungiyar ya ci gaba da fafata mata wasa.
To in na fara da Marseille, kaga wannan cinikin kusan wata ɗaya za a yi ba za a yi ba. Eddie Nketiah shi da Dezavi kamar za a yi ba za a yi ba, sai an ce an kusa kammala sai abin ya dawo Shine kuma kaga ɗan wasan ba wani babban ɗan wasa ba da za a ce ana ta kai goro ana kai mari.
Sai a yi watsi.
Amma dai abu ya ci ya ƙi cinye.
To ko shi akwai abin da ya hanga akan ɗan wasan ne?
Eh to wataƙila ai tun da yanzu yana so kamar kaga Aubameyang ya fita ko yan wasansa da sun fita, so yana so kamar ya farfado da ƙungiyar daga yadda take, duk da dai a bara ma ta yi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske. Sannan kuma Alvarez, a gafarce ni, mun faɗa cewa shi Alvarez yanzu a ƙwallon ƙafa yana neman inda kawai zai buga don nishaɗi ne, domin duk wani abu da ake buƙata Eh to ai da abin da ake buƙata a ƙwallon ƙafa shi Alvarez ya same shi ai.
Kawai dai nishaɗi fa.
Ka gane, sai dai kai masa murna kawai. Kuma yana ganin zamansa a Manchester City kamar ana dakushe shi ne. Duk da cewa a Manchester City ya samu, amma dai ba zai samu 11n farko ba in dai irin sa Haaland suna nan. So taƙila in ya je Atletico Madrid zai samu abin da ake so, kuma fitar 'yan wasa daga Atletico Madrid na san Na san ba su da matsalar fan miliyan 60, ba wani abu ba ne za su iya fitarwa su ɗauko su.
Musamman Morata ma kaga.
Ka gane, so ina gani sannan wancan ɗan magana da Aliyu ya yi na Manchester United, kullun kaka zaka ga in ka duba abin da ake so short list, sai ka ga sun lissafa mutum wajen 20, za mu kawo wani, za mu kawo wani, amma wanan nan ƙarshe ga ƙungiyoyi suna zuwa suna ta siye su.
Manchester bai fi siya mutum ɗaya ko biyu ba. Kaka manta bara an yi wajen sati 2 suna ta neman wani ɗan bakin Minji na Napoli, suka ta neman shi, amma a cikin sati ɗaya Bayern Munich suka zo suka ɗauke shi. Yanzu ga De Ligt wanda su sun kawo shi kusan fam miliyan 70 ma, yanzu suna neman fam miliyan 50 zuwa da 5, amma Manchester sun haɗa gaba ɗaya guda biyu da Mazraoui wai fam miliyan 50 da ɗan wani abu. Kaga wannan kamar cinikin ya zama wasa ma gaskiya. Wataƙila Manchester samu guda ɗaya a ciki, amma ba na tunanin duka guda biyu gaskiya.
To labari na ƙarshe shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba na Arsenal Emile Smith Rowe. Malam Abba Minal Ƙofar na Isa.
Idan wannan ɗan wasan ne gaskiya ɗan wasa ne da yake burge ni.
Kaga dai yadda ƙungiyar Fulham ɗin ta wallafa zuwan nasa ƙungiyar.
Idan ni ina yawan faɗa tun daga kan irin su Dennis Bergkamp, ka ɗauko Samir Nasri, su Ozil, irin wannan ɗan wasan na yi tunanin kariya ɗinsa irin wannan tsarin ne. To kuma yau da gobe sai ya ƙara nuna cewa kamar average, matsakaicin ɗan wasa ne, ba zai kai ƙololuwa ba a matsayinsa ɗan wasa, sai dai nan gaba. Dawowarsa irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da ƙarin samun damar da zai samu zai ƙara sa ɗan wasan ya ƙara haskaka. Kaga a Fulham akwai irin su ɗan wasa, wannan ɗan wasan na Manchester Pereira wanda yake Brazil. Zuwansa Fulham da kuma shi mai horarwa shi Silva, to ya ƙara gogar da yaron, ya ƙara to shi ma ƙara zuwansa kuma na ga suna neman ɗan wasa Scott McTominay, zai ƙara gogarwa. Dama yawanci za ga 'yan wasanni ne matsakaita daidai da ƙungiyar, kuma idan suka je ƙungiyar za su ci gaba da ba da abin da suke bayarwa.
08108824966. Bari mu je ga masu sauraro. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare?
To alhamdulillah, Abubakar, ina kiran ka daga nan garin Kuci a ƙaramar hukumar Bebe.
Na muna tare da kai.
To alhamdulillah, mun ji daɗin ɗaukar Usman Abdul da ƙungiyar mu ta Kano Pillars ta yi. To amma a ƙalubalen shi ne, ni gaskiya abin da nake kalubalanta a cikin Najeriya, wai har yanzu ba za ka taɓa jin mai horarwa ko ɗan wasa ya sa kwantiraki na shekara 3 ko 4 ba. Wai har yanzu ana ne dai a gidan jiya. Gaskiya wannan ƙalubale ne ga dukkan shi kanshi. Abubakar Hamisu, ba da
To muna matuƙar godiya Malam Abubakari, fatan mahukuntan za su ji kuma dai a gyara, fatan dai da muke yi ga baki ɗaya. Bari mu je ga wani mai kiran. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Mustapha ne daga nan Hotoro.
Na Malam Mustapha.
Yawwa, ni ina taya wato ainihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da naɗin wannan sabon mai horarwa da aka yi.
Na.
So muna taya shi murna, kuma muna wato ainihin jajanta misali nuna cewar akwai ƙalubale mai matuƙar yawa a gaban shi.
Na.
To muna da yi mishi fatan nasara da Allah Ubangiji ya ja shi riko.
To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Ga sakonnin masu sauraro nan. Na ga irin su saƙon baban gida Gagas ya turo da sakonsa, har ma da Nura mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke unguwar Ɗandago ya turo da saƙo. Muna matuƙar godiya da wannan saƙo naka. Bari mu je ga shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a sanna Kano a gaba za a ga mu yadda muke gabatar da shirin. Na ga irin su saƙon Buhari Muhammad Sha'ibu ya turo da saƙo, har ma da Muhammad Nazifi Ahmad Ƙaraye ya turo da saƙo. Fatu MS Ayagi da Nasir A duka sun turo da saƙonsu. Malam Aliyu Umar Adam, a karanto sunaye.
To kusan dai fatan alkhairi, musamman irin su Mustapha wato Musti mai Real Madrid da FC Barau yake cewa ya mana fatan alkhairi. Mubarak MK Sheka, kai ma sako ya zo. Dan Ali mai Manchester United sako ya zo. Irin su Habakar Ililu Gumel, kai ma sako ya zo. Zan karkare da baban gida Bangis mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ke unguwar Tukunta gidan rediyo, kai ma muna cewa mun ga sako kuma muna godiya.
Akwai Usman Dambele Ƙofar Na'isa, akwai Awala Abega, akwai Lili mai baya Munich, a duk mun ga sako. Akwai Abba Tulaye Ƙofar Na'isa, akwai su Dan Jibir da su da 'yan shagon su gaba ɗaya su ne mana fatan alkhairi. Duk muna ganin sako. Su Awalu Rubin Kwanet Disa, duk muna ganin sako. Jama'a, salamu alaikum.
Malam Nura.
To ni ma an kama suna irin su Abubakar Ɗayar Cambalan na Ibawa, na ga saƙon ku. Irin su Dehu Morata mai Real Madrid, na ga sako da ya ce isar ga abokan aiki. Irin su Amir mai horaswa ko kuma manaja na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Galado, irin su YGY, su Ramos, su Sale mai Barcelona, duk na ga sakonninku. Jama'a, salamu alaikum.
To, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da waɗanda suka turo da saƙo har ma da waɗanda ba su turo ba. A madadin kowa da kowa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, sai shugaban shirin baki ɗaya, Goga, ya fi san hanya ɗin. Na ji ya ce neman teki.
Ina.
Ya sani.
Ai, Goga, ka san hanya. Abubakar Sadiq sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu nake.
Da ka ƙara da